Yadda za ku samu kuɗi da wayarku ta Android ta hanyar girgiza waya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku wani hanya da za ku samu kuɗi, wato katin waya da wayarku ta Android ta hanyar amfani da girgiza wayarku. Wato kai za ku riƙe ta da hannu ne ku jijjiga ta, wato ku girgiza, sai ku samu kyautar katin waya daga abin wani zai iya samun ₦100, wani 250, wani 1000, wani 1500, har zuwa dai 10,000. Kamar dai yadda kuka sani, wannan abu ya riga da ya jima, wani application ne mai suna Jumia Pay wanda suka ba da wata garaɓasa na tsawon kwanaki wanda ranar 6 ga wata za su rufe. Saboda haka daga yanzu abin da ya kai ranar 6 ga wata za a ci gaba da yi, kuma kullum za ka yi. Idan ka shiga yau ka girgiza, to za su baka kuɗin, amma kuma ba zai fita ba ya yi 24 hours, wanda da zarar ya fita za ka iya sake girgizawa nan ma su sake baka. Idan sun baka, amma idan yayi 24 hours sai ka cire sannan ka sake yi. Haka dai har nan da kwana 6. Abin an ɗan yi kwana 2 ana yi, so ban samu damar kawo bidiyo ba dai sai yanzu. Da haka ina fatan za a tsaya a yi shi domin amfana. Link ɗin application ɗin yana description na wannan bidiyo, ko kuma kai tsaye a shiga Google Play Store a rubuta Jumia Pay, sai su ba da application, wanda wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani, wanda na shiga tun a farko. Kamar wannan kenan shine application ɗin. Wannan shine kamar haka za ku ga ya buɗe bayan kun yi downloading ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, sunan shi Jumia Pay. Za ku yi downloading ɗinsa ne a Google Play Store, ko kuma kai tsaye ku yi downloading a ƙasan wannan bidiyo, wato description. So bayan kun ɗauko shi, sai ku install ɗinsa, sai ku buɗe shi. Da kun buɗe zai kawo ciki kamar yadda kuke gani haka, sai ku ɗan jira na ɗan lokaci ƙanƙani domin ya buɗe ciki. Yawwa, to da zarar ya buɗe zai kawo ku ciki kamar nan inda za ku ga ƙasashe, sai ku zaɓi Najeriya, sai ku danna nan inda aka rubuta next. Bayan nan zai sake kawo nan, to sai ku ɗan jira kaɗan zai buɗe. To yanzu idan ya buɗe kamar yadda kuke gani haka, sai ku duba daga sama nan ga inda aka rubuta sign in, to sai ku danna wurin. Da kun shiga wurin kamar haka zai kawo muku nan, sai ku sa email address ɗinku wanda kuke so ku yi register da shi, sai ku rubuta kamar haka. Misali email ɗin naku, sai ku rubuta email ɗin da kuke so ku yi amfani da shi. Yawwa, gashi kamar haka na rubuta email ɗin nawa, sai ka rubuta kai ma email ɗinka za ka rubuta a nan. To kamar haka bayan ka rubuta, to nan ga next, nan ga create account. To dama baka taɓa yin register ba, nan za ka yi ga inda aka rubuta create account, sai ka yi ga kamar haka. To zai kawo ka ka sa password, sai ka sa password na email ɗin a nan. To kamar haka yanzu ga nan kun sa password na Gmail ɗin ko kuma wani password ɗin dai daban. Bayan kun sa, to sai ku danna next kamar haka. To da kun yi zai kawo ku sa first name da middle name da last name. To sai ka sa sunanka a nan. Misali kawai sunana haka kamar yadda kuke gani haka, Hikima TV. To sai ku danna next, amma ku za ku iya sa sunan naku. To zai kawo muku nan, sai ku zaɓa. A nan za ku ga alamar da suke so ku zaɓa. Mota suke so mu zaɓa a cikin nan, to sai mu yi haka mu danna dukkanin hoton da muka ga akwai mota a jiki, sai mu danna. Idan kun danna za ku ga ya ƙara ɗaukewa, sai ku duba ku ga akwai mai mota. Idan akwai sai ku danna, idan babu sai kawai ku yi verify. To da kun yi haka shi kenan kun wuce. Wani lokacin ba mota su kawo ba, za su iya cewa ku zaɓi jirgi ko wani abin dai. To sai ku danna kamar haka. To ba su an taɓa motar, mota ba ta yi ba. To sun sake ba mu wani zaɓin dai. Kamar dai yadda kuka san ana cike irin waɗannan abubuwan, to kuma dai haka ne. Yawwa, to yanzu ga shi ya wuce. To yanzu zai kawo ku nan, a nan kuma a nan za ku sa number wayarku. Number wayarku. Sai ku sa number wayarku. Da kun sa number waya kamar haka sai ku danna next. Da kun danna next, to za su tura code a layin da kuka sa wannan number. Saboda haka sai ku ɗan jira na ɗan lokaci ƙanƙani domin su tura wannan code ɗin a ita wannan number. Don haka a yanzu haka sun tura code ɗin, amma da ke wayar tawa na sa ta I'm not a robot, I do not disturb, shi ya sa ba zan ga ba, amma yanzu na fitar. Yawwa, kun ga ga code ɗin nan sun turo min shi. Yawwa, sai ku sa code ɗin kamar haka. Bayan kun sa sai kawai ku danna next.
To da kun danna next, za ta kawo muku nan, sai ku sake danna next. To yanzu kun gama rajista, sai ku danna back to Jumia, sai ku danna. Idan wayar ku da thumbprint za ta kawo ku saita thumbprint. To sai ku saita thumbprint kamar yadda kuke gani. Sai ku saita. To bayan kun yi haka, to yanzu kenan kun gama rajistar. Saura yanda za ku samu kuɗin. Za ku ga nan wurin ya koma zero, ba kuɗi a nan. To sai ku duba daga ƙasa nan ga inda aka rubuta "shake and win", sai ku taɓa wurin. Da kun taɓa zai kawo muku let play, sai ku danna. Da kun danna, to gashi nan. Nan idan kun lura an sa "you can shake your phone and one time every 24 hours". Kowane lokaci za ku girgiza wayar ku sau ɗaya ne a kowace rana. To sai ka jijjiga wayar taka kamar yadda kuke ganin wannan abin yana jijjigawa, to haka za ku jijjiga. Kawai za ku ɗan jijjiga ta, da kun jijjiga za ku ga ta ɗauki vibration wayar. So in ke kasancewar akwai wannan recording ɗin da nake yi, shi yasa duk da gashi dai, amma yanzu haka na jijjiga amma kuma bata yi ba. So za ku iya danna nan inda aka rubuta "click to open box" idan bata jijjigu ba. Kasancewar ina screen recording ne, shi yasa in ke ga in na jijjiga gun ba zai buɗe ba. To kawai sai ku taɓa nan wurin. To da kun taɓa za ku ga ta yi vibration. To yanzu kun ga gashi nan, kun gani na yi sa'a, sun bani ₦1,500. To dama na gaya muku wani suna ba da 1,500, wani suna ba da ₦100, wani suna ba da 250, wani suna ba da 1,000, wani suna ba da 500. To ya danganta dai da abin da kai sa'a, saboda dama abin lucky ne. Yanzu kun ga wannan 1,000 suka bani. Saboda haka sai in danna nan go back. Idan ya cika 24 hours, to da zarar na dawo cikin shi wannan application, in na duba nan, to a nan zan ga wannan 1,500 da suka samu. Da fatan an gane. To bayan ka ga 1,500 ɗin naka a nan, ko kuma ɗarin naka, ko 250, duk yadda dai ka samu, to sai ka zo nan inda aka rubuta airtime. Idan sun sa ma ita a nan, sai ka dawo nan inda aka rubuta airtime, sai ka danna kamar haka. To da ka danna za ka ga inda aka rubuta, ai aka sa hoton layuka, ga MTN nan, ga Airtel nan, ga Nine Mobile, ga Glo. Sai ka zaɓi wanda kake so ka tura katin zuwa cikinsa. Misali kamar wannan, sai ka danna nan. Bayan ka danna zai kawo ma ka sa lambar waya, sannan nan ka sa kuɗin. Bayan ka yi sai ka danna nan wurin. To kasancewar ni yanzu babu kuɗin a ciki, kun ga ko na yi ba zai fita ba kenan. To amma nan shine da kayan nan tana process, shikenan za su tura maka wannan kuɗin zuwa wannan layin naka. Saboda haka kun ga wannan hanya ce da za a ɗan samu na kati. Amma kuma nan da kwana 6 ne za su rufe. Idan kun duba nan gashi nan 6 November. Yanzu kuma muna ai gobe ne ma muke 1 ga watan, ko in ce gobe ne muke 1 ga watan November. To idan ya kwana 6 za su rufe. To amma sai a ci gaba da yi dai kan lokacin, kuma sai ƙoƙari a sharing ɗinsa domin wasu su amfana. To da fatan an fahimta. Dukkan wanda bai gane ba sai ya mana tambaya a comment. Sannan kuma kada ku manta link ɗin yana description na bidiyon nan, ko kuma kai tsaye ma ka je Play Store ka yi download ɗinsa, suna application ɗin Jumia Pay kamar yadda kuke gani. To na gode, ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya sa mu dace.